Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron a wannan karan ma na tattalin arziki za mu ci gaba bayan kun ji asasin tattalin arziki da ya kafa a kansa na mallaka mai hanya biyu ko in ce hanya uku a musulunci, da kuma adalci, kiyaye adalcin al'umma a cikin mallaka, ta yadda zai zamanto kowane ɗan adam ya sami nau'in nausa abin da yake mallaka, sai kuma 'yanci na mallaka ɗin amma mai iyaka. Yau wannan babban asasi ne, ta yadda zai zamanto baka da ikon mallaka ta hanyar riba, caca, ko ta hanyar suranta abin da yake haramun ne suranta shi, ko ta hanyar aiki da abin da yake karfafar sha'aninsa, karfafar wasu akan musulunci kamar sayar makiya makamai. A duba makasib guda biyar da muka yi bayani a bayan su a baya. Wannan muhimmi ne sosai, wannan kashe-kashen mutane su san su, su kuma maimaita audio na baya can guda biyu baya su duba zuwa huɗu baya, biyar baya, domin su ji wannan kashe-kashe. Albarkatun ƙasa kala-kala ne. Akwai sararin samaniya da abin da yake saukowa da shi na daga ruwa, albarka ne na ƙasa na duniya. Akwai abin da yake wucewa ta sararin samaniya na daga tsuntsaye, albarka ce ta ƙasa da Allah ya ba mutane, wanda yake ana iya farautar su. Idan mun zo ƙasa, akwai ƙasa kanta wacce ita ce asasi. Akwai koguna da ruwa, akwai shuke-shuke iri-iri daban-daban, akwai halittu iri-iri daban-daban da suka hada da ƙwari da dabbobi iri-iri daban-daban. Akwai kuma abin da yake a zahiri a saman tudu, kamar shuke-shuken da muka bayani, kamar wasu ma'adanai wanda yake a sama suke. Akwai kuma abin da yake ma'adanai ne a ƙasa suke, a ƙarƙashin ƙasa. Ƙarƙashin ƙasan nan yana iya zama ƙarƙashin ruwa, kamar diamond, marjan, zubar jadi. Yana iya zama kuma a ƙarƙashin ƙasa yake, kamar abin da ya shafi ƙarfe, tama, tagulla, zinare, azurfa da sauran abubuwa kamar su uranium, petrol, baƙin fetur da sauransu. Kamar yadda aka sani, fetur ana kira mishi baƙin fetur, zinare ana ce mishi jan fetur. To dukkansu gaba ɗaya wayannan arzikoki ne gaba ɗayansu. To idan muka kalli ƙasa a kanta, akwai ƙasar da naturally a bisa halitta haka Allah ya raya ta, kamar inda yake da ƙoramu da ruwa wanda yake da kifaye da dabbobi daban-daban a cikin ruwa da shuke-shuke daban-daban. Za ka iya zuwa wani waje ka ga shuke-shuke bila adadin na mangwaro, ko shuke-shuke bila adadin na kayan itace iri-iri wanda yake babu wanda yi su a daji, ga sunan barkatai. Akwai kuma shuke-shuken da akwai kuma ƙasar da take matacciya ce, ba ma mai zuwa wajen, kuma a ce sahara ce misali. Akwai kuma ƙasar da take a'a, mutane ne suka raya ta, ba bisa ɗabi'a halitta ba ne aka raya ta. Gonaki ne na mutane, gidaje ne na mutane, garuruwa ne na mutane, da kamfanoni da suka giggina a cikin ƙasashen da komai, wato kamar gari cikakke ko ƙasa cikakkiya. Dukkanin waɗannan ana ce musu sarwa, dukkaninsu gaba ɗaya ana ce musu albarkatun ƙasa. Yawa, so da haka ma'ana albarkatun ƙasa tana da faɗi sosai. Ma'ana albarkatun ƙasa tana da faɗi sosai ta yadda ta harhaɗa abubuwa bila adadin daban-daban. Idan mun duba za mu yi bayani dalla-dalla. Wannan bayanai ne masu tsayi sosai gaskiya, amma za mu takaita muku bayanai a taƙaice sosai. Ya mutum zai mallaki wa'annan abubuwa? Shin yana da haƙƙin mallakar su? Ba shi da haƙƙin mallakar su? A gaba ɗaya, in general, baki ɗaya, idan mun kalli wa'annan abubuwa dukkansu, an kasa mallakar su zuwa mallaka uku: mallakar ɗaiɗaiku, mallakar al'umma baki ɗaya, a ce al'umma tana mallakar abin baki ɗaya, mallakar daula, hukuma. Yauwa, mallakar hukuma ta daula, bari in yi wani bayani. Mallakar hukuma ko mallakar daula ga abu a wajen malamanmu kai tsaye mallaka ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa, bayan manzan Allah sai imami da yake gajinsa. Manzan Allah ya ce halifofinsa 12 ne.
Wannan halifofin 12 su suke mallaka wayannan abubuwa, kuma iyakacin yadda suka ce a yi tasarrufi da shi za a yi tasarrufi da shi. Kuma tun da ba sa nan, sun yi izini ga masoyansu su yi tasarrufi da shi. So da haka masoyansu, mabiyansu, wanda suke biyayya zuwa gare su, suna da haƙƙi su sarrafa abubuwan da yake na daula, amma bisa tsari. Sai dai wannan hukuncin addini ne, amma za ka iya samun kowace daula tana da tsari nata da dokoki nata na yadda za a mallaki wannan abubuwa. Idan an ba mutum dama ya mallaka kamar yadda addini ya so, shi kenan. Idan kanunin wada'i ko kanunin madani ko kanunin walayi ko kanunin siyasi, duk yadda ka gama, kamar yadda nake ambatan shi da islahi daban-daban, malama suna da islahi daban-daban da suke gira mishi. Idan wa'annan kanun din bai ci karo da wancan kawanin ba, to ba ya kyau. Idan ya ciro karo da wancan kawanin, sai mutum ya kiyaye saboda mai gudun kada ya samu cuta. Misali, zai iya ce addini ya bani dama in yi kaza, dokar kasa ta ce sam baka da iko kai abin nan, to sai ya kiyaye bisa maslahar dokar kasa da zama bisa tsarin al'umma, domin akwai haramcin dagula tsarin al'umma. Idan al'umma tana da wani tsari, ko da addini ya baka izini kai wani tsari daban, idan tsarin da za ka kawo zai dagula tsarin al'umma baki ɗaya, to a nan ya zama dole ka ajiye tsarin ka, saboda wancan tsarin da musulunci ya kawo maka personal amfani ne kake da shi, naka ne na kashin kanka. Misali, wannan sarwa tabi'iyya kana so ka haƙo, misali ka samu gonarka ta yi fetur, kana so ka haƙo, wannan haƙƙi ne naka ka haƙo, ka sayar, ka fitar da humusi, ka fitar da zakka, ka yi ayyukan alheri da shi. Amma sai hukuma ta ce, misali a ƙasar ku, sai hukuma ta ce ba mai haƙƙin mallakar rijiya shi kaɗai personally, ko da a gonarsa ce, a nan bayan da za ka yi. So da haka gudun cutuwa dole ka bi kanunin wada'i, kanunin ijtima'i, kanunin siyasi, kanunin duwali, kanunin daula da sauransu. Irin wannan suna da yawa sosai. Wani lokaci akan samu cin karo tsakanin wannan abubuwa guda biyu. Kamar ƙasa misali, mallaka ce ta imami, mallaka ce ta halifa manzon Allah sallallahu alaihi, akwai ruwa addini. Amma ƙasar sai daula ta ce ƙasa mallaka ta ce, a matsayin ta ita ce makwafin imami a yanzu, wanda yake akwai magana mai yawa. Wasu malamai daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk abin da yake na imam mallakar dauloli ne da ake da su yanzu baki ɗaya, wanda muka saba da wannan ra'ayi bisa natijar da na cimma bincike sosai cewa lallai tana nan mallakar imam, kuma iyakacin yadda ya shata za a amfani da shi. Amma da yawa wasu malaman sun tafi akan cewa daula ita ce za ta mallake ta, ta sarrafi ta. Ala halin, kowane mutum yana bin ijtihadin sa, kuma yana bin, idan ba mujtahidi ba ne, yana bin ijtihadin mujtahidin sa insha Allah. Wannan sarwa din, idan ƙasa ita ce mafi muhimmanci sosai a cikin wannan sarwa, mai bi mata muhimmanci su ne abin da natural resources da ake da su, wato albarkatun ƙasa wanda yake bisa ɗabi'a Allah ya halitta su, kamar coal, kamar zinare, kamar tagulla, kamar ƙarafa da sauransu da muka ba da misali. Na uku akwai ruwa, wanda yake ruwa asasi ne a rayuwar mutane. Waje Allah min al-ma'i kulli shay'in hayy, komai yana rayuwa da ruwa ne. Akwai kuma sauran abubuwa na albarkatu, na ƙoramu, na lu'ulu'u da sauransu, da dabbobi da tsuntsaye da abubuwa gasunan ba za su irgu ba, hatta da iska tana cikin wa'annan ni'ima da Allah ta'ala yi mana. To idan mun duba mun ce communism yana ganin haƙƙi ne na al'umma, mallaka ce ta baki ɗaya, ya zamanto wannan haƙƙi ne na mutane. A socialism yana ganin haƙƙi ne na daula, wanda yake daga baya za ta rena abin domin ta kai shi zuwa ga ya koma communism, wato ya koma haƙƙi na mutane. Capitalism yana ganin haƙƙi ne na mutane a matakin farko. Kowane mutum yana da 'yanci fiye da kowa ya haɓaka abin da ya ga dama daga tattalin arziki da hanyoyin da suka samu sauƙi gare shi ba tare la'akari da ƙaidi ba. Musulunci yana ganin haƙƙi ne na abu uku baki ɗaya. Shi yasa musulunci theory ɗin shi faɗi. Yana cewa haƙƙi ne na daula, akwai kuma haƙƙin al'umma baki ɗaya, akwai kuma haƙƙin abin da ya shafi ɗaiɗaiku, kuma kowanne ba shi iyaka. Kuma haƙƙin ɗaiɗaiku ya ce yana da ƙaidi, shi ma yana da iyaka, domin kada mutum ya zama innal insana la yatagha an ra'ahu istagna. Idan mutum ya ga istigna'i tare da shi, to zai tagawa. Amma idan ya san wani istighna'in ba nasu ba ne, akwai wani control a sama da shi wanda ya fi shi ƙarfi, cewa duk abin da yake yi lallai yana da wani wanda yake sama da shi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin sa. Shi yasa dole ya zama yana da halaye na gari. Daula tana da iko ta shiga ta sarrafa abin a yanda Ubangiji ya ce, Ta fitar da haƙƙin al'umma. To duk wannan yana da muhimmanci sosai. So da haka musulunci sai zo da duka uku, yayin da za mu ga communism ya zo da abu guda ɗaya, duk da ya zo da abu biyu domin cimma wancan na ɗaya. Socialism wani ya zo da abu uku, wani ya zo da abu biyu, amma kuma duk da wata ma'ana wanda yake wasu ɓangaren saɓanin musulunci, kamar 'yancin ɗan adam mai ƙaidi, wanda musulunci bai da na yin ƙaidin. Misali, socialism da ya zo da ƙaidi da dabaibayi da zai wa mutum. To amma in mun duba za mu ga dabaibayin da ya wa mutum ya saba da dabaibayin da musulunci wa mutum. Dabaibayin da musulunci wa mutum dabaibayi ne ilahi na Ubangiji, domin ya ji cewa shi bawan Ubangiji ne, ya ji cewa haƙƙi ne na abin nan. Amma su dabaibayin da suka yi mutum shine dabaibayi ta fuskacin kada ya mallaka, yayin da musulunci yake cewa ya mallaka, ya ba shi yanci 100% na mallaka. Yayin da yanci suka ba shi dabaibayin mallaka, musulunci ya ba shi dabaibayi ne na ya zama mutum, ya zama bawan Ubangiji, ya tun lahirarsa. A gane bambancin dabaibayin da socialism ya ba mutum da kuma dabaibayin da musulunci ya ba wa mutum. Saboda haka kowanne yana da nau'in dabaibayin da ya ba mutum. Saboda haka a nan za mu fahimci cewa kenan albarkatun ƙasa suna da muhimmanci sosai, kuma lallai wannan albarkatu ba ƙaramin muhimmanci ne da su ba, kuma muminai su suka fi cancanta da su. Ni ban yadda da nazariyar cewa dole ba ne ya zama haƙƙin daula, haƙƙin Imam, haƙƙin Allah da manzansa na Imam, haƙƙi ne na halifan manzon Allah. Kuma halifan manzon Allah a mafi itikadin da yawan musulmi shine Imam Mahdi, shine halifa na 12 na manzon Allah bisa wasiyar da yi, kuma shi ya faɗi yadda za a yi da wannan haƙƙi, wannan ɓangare. Don haka kenan ashe ba zai yi ba daula ta ce haƙƙinta ne wannan. Na'am, dauloli tun da sun kasance shi baya nan a zahiri sun yi riƙe haƙƙinsa, wannan wani abu ne daban. Sai dai kuma daula idan ta riƙe haƙƙinsa ba ta da haƙƙi ta aiki da shi saɓanin haƙƙinsa. Sai dai kuma babu wata daula a duniya da muke da ita wacce take da asasi na wannan tattalin arziki wanda ya ɗora kan tattalin arzikin da halifan manzon Allah daga wasiyansa 12 daga Ahlul Bait suka ɗora tattalin arzikin a musulunci. Babu ita a duniya gaba ɗaya kaf, zero. Ko ƙasa ɗaya babu wacce take akan wannan tattalin arziki. Don haka wannan zai mana wahala sosai. Shi yasa za mu yi la'akari da abin da yake kanunul madani, kanunul wada'i, kanunul siyasi, kanunul wilayati, hukumati, domin mu haɗa wannan ɓangarori biyu, ta yadda idan muka iya amfani da wannan tsarin musulunci za mu amfana da shi. Idan kuma mun kasa, sai mu yi daidai gwargwado abin da ya sauka, mu yi amfani da shi daidai gwargwado. Za wannan zan rufe wannan jawabi, zan ci gaba a marhala ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.